Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da warhaka. Yau kai tsaye insha Allah bidiyon mu ne ba tare da ɓata lokaci, wato zamu nuna maka za ka yi connecting ɗin Blogger site ɗinka wato da Propeller Ideas. Kada ka manta na faɗa maka a baya cewa Propeller Ideas su ma suna sa talla cikin website ɗinka kamar yacce wato Google AdSense suke sa talla su dinga biyan mutum, amma sai dai su Propeller Ideas sun kasance ba sa da wani cikakken sharaɗi, ba kamar yacce Google AdSense suke wuyar approval ba sannan su fara biyan ka kenan. To kai tsaye wato in baka sai za ka yi connecting ɗin Blogger site ɗinka wato da free domain ba, to kai tsaye ga bidiyo na nan na yi shi full, wato aka yi ka connecting ɗin website ɗinka da wato free domain kenan. To kai tsaye kada ka manta kana tare da mu daga channel ɗin 3D Image. In kai bako ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka na ƙarawa yace mun ɗora sabon bidiyo zaka sani. Kuma sannan kana damar da ka shiri wato comment kenan, tambaya ko neman ƙarin bayani ko abin da bai shafi bidiyon mu ba. To kai tsaye farko wato zaka fara login zuwa wato cikin Propeller Ideas account ɗinka kenan. A babin da dama ya ce mutum zai buɗe shi kenan. Kai tsaye kai ga inda aka sa add site kenan, wato sai kai add, sai ka danna add site, zai maka loading na few second, wato zai buɗe maka kamar haka. In ka duba ga space ɗin da ya bada na site ɗinka kenan. To ni bari na kuma na je na copy URL ɗin website ɗina kenan, wato 3dcrack.ml kenan. In copy ɗin shi kai tsaye sai ya dawo zuwa cikin Propeller Ideas, sai ya danna paste kenan, wato na shigar da shi a cikin Propeller Ideas ina kenan. Kaga na danna paste, na danna paste, wato ga inda aka sa add site nan. In ka danna kan inda aka sa add site, zai ɗan yi maka loading shi ma again na few second kafin ya baka damar da wato zaka copy ɗin code kenan, wato ka je ka shigar zuwa website ɗinka kenan. To kaga yanzu kai tsaye nuna mana wato step na biyu kenan, zamu copy ɗin wannan code ɗin kenan. In ka duba za ga wato HTML ne da kuma ya ba mu inda zamu je wato mu saka code ɗin nan. In ka duba ga inda mana alama kamar head nan, wato kai tsaye zamu je wato zuwa gurin wannan head ɗin kenan mu shigar da wato code ɗin mu kenan. Kai tsaye ka danna copy na code ɗinka kenan. Lokacin da ka copy, za ka koma zuwa cikin Blogger site ɗinka, sai ka tafi zuwa kan theme kenan. Ka tafi zuwa kan theme, ga inda wannan arrow ɗin ya nuna ƙasa, sai ka taɓa kan shi, ga inda ka sa edit HTML kenan, sai ka danna kan edit HTML. To HTML zai buɗe ma kamar haka. Kaga inda na duba wato head kenan, sai ya danna wato paste kenan na wato wannan code ɗin nawa kenan. To kaga na paste na code ɗin nawa kenan. Kaga sai na danna save. Kaga inda arrow na kai kenan, wato ina danna save yanzu kai tsaye ba zai mana saving ba, so da dama ba bai cika ba, wato da akwai makullin shi kenan, wato ma'ana kamar rufewa da buɗe tsarin HTML kenan. To kai tsaye lokacin da yana ma haka, kaga wato zai nuna mana alamar meta close ɗin nan kenan, gashi a ƙasa. Kai tsaye wato zan je ne copy ɗin wannan meta close ɗin kenan, amma ka kula kada kai copy ɗin wato last point na ƙarshe kenan, wato shi point ɗin yana nuna alamar rubutun ya cika kenan. Kaga sun ne copy ɗin meta ɗin, sai na kuma wato gaban wannan HTML ɗin nawa din na shigar da shi a gaban HTML ɗin na website ɗin nawa kenan, wato na Propeller Ideas. Kaga na da gaban HTML ɗin kenan na Propeller Ideas ina da na shigar, sai danna paste. Wato lokacin da na danna paste, wato successful na shigar da shi, sai na koma na save. A lokacin da na danna save, za ga nan da nan zai mun wato update. Kaga update successful kenan, wato saving ina yi. To kai tsaye sai na koma zuwa cikin Propeller Ideas ina kenan dan na verify na wannan Blogger site ɗin nawa kenan. A lokacin da kuma zuwa cikin Propeller Ideas ɗin dan na verify, kai tsaye zai mun verify wato na wannan website ɗin nawa kenan. To kaga kai tsaye na dawo zuwa cikin Propeller Ideas, kaga na danna verify. To verify zai ɗan taking wato na moment kenan kafin ya mun verify. To kaga successful, wato da na yi verify kenan. Sai ka danna ga inda aka sa kan add zone kenan, wato dan ka shigar masa da wato zone kenan, ma'ana wato ka shigar masa da tallan kenan zuwa cikin website ɗinka kenan, dan ka je ka paste ɗin wato na HTML. Kaga sai ka danna get tag kenan. Kaga in na danna kan get wannan, kaga sai na danna get tag. To lokacin da na danna get tag, kafin mu je wato yace zaka shigar da shi kai tsaye, wato a lokacin da ya baka HTML ɗin, kafin kai copy ɗin shi, in ka duba site ɗinka na dama, wato da akwai wato help center. Kai tsaye wato zamu tafi yanzu zuwa help center kenan, saboda da akwai dokoki da sharuɗa wato na pasting ɗin code ɗin a cikin Blogger website kenan. Amma kai tsaye ka je help center, za su nuna mai za ka shigar da shi cikin sauƙi. Kuma in ka bi dokoki da tsari na help center, kai tsaye za ka shigar da wato zuwa cikin website ɗinka kenan. A ga misali yanzu kai scroll down, duk ba wannan muke buƙata ba. Kai tsaye za ka inda aka sa wato Blogspot kenan. To kaga misali, kaga yanzu mun zo kan dokoki da sharuɗa na Blogspot kenan. Kaga zan mamakin akai. To make sure ka bi kowanne one by one ka karanta shi. Inda karanta shi kai tsaye kana shigarwa, immediately zai play din ads a cikin website ɗinka. Wato kuma sannan duk wani wanda ya taɓa ads ɗin nan, insha Allah zai biya ka akan wannan taɓa da aka kenan.
Kuma shi na gaya maka cikin sauƙi zaka withdraw ɗin kuɗinka, saɓanin Google AdSense sai ya kai wata. Su wannan ba lallai sai ya kai wata ba, kana requesting kai tsaye wato zai ma wato withdraw kenan. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, amma insha Allah wani bidiyo zan nuna maka wato ya za ka yi amfani da wani makamancin Google, makamancin wato Propeller Ads kenan, shi ma kuma ka samu kuɗin ka ta hanyar sa talla cikin website ɗinka kenan. Mun gode.